Hello, assalamu alaikum, ga takaitattun labarai daga nan Kano Live 24 tare da ni Khalid Yusuf Idris. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta nuna damuwa kan kama wasu masu sukar gwamna Abba Kabir Yusuf. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana damuwa kan abin da ta kira ƙaruwa da dama kare dama da tsare mutane a jihar Kano saboda sukar gwamna. A cewar ƙungiyar, ana yawan kamawa ko gayyatar masu sukar gwamna ne ta hannun jami'an tsaron farin kaya DSS, lamarin da ta ce ya haifar da tsoro tare da takaita 'yancin faɗa albarkacin baki. Daga cikin misalan da ta bayar, ta sanya sunan Abba Ibrahim Hussaini, wanda ake zargi an kama shi a gidansa kuma har yanzu yana tsare a da kuma Aminu Warkal, wanda aka tsare shi na wasu 'yan sa'o'i bisa zarginsa da cin zarafi ta hanyar yanar gizo, da Samir Hanga, wanda aka gayyace shi domin ya amsa tambayoyi kan sukar gwamna, da Ɗan Bilki Kwamanda, wanda aka ce shi ma an kama shi tare da tilasta masa janye kalamansa na suka. Saifullahi Abubakar, wanda aka kama shi saboda wani bidiyo na barkwanci da ya yi ya sanya a shafin sada zumunta na TikTok. Amnesty ta jaddada cewa sukar shugabanni ko yin barkwanci ba laifi ba ne a tsarin dimokuraɗiyya, tare da kira da hukumomi na Najeriya da su mutunta 'yancin faɗar albarkacin baki. To a nan kuma kotu ta ɗage shari'ar El Rufa'i zuwa ranar 23 ga watan Afrilu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron ƙarar ne da ake yi wa tsohon gwamnan na jihar Kaduna Nasir El Rufa'i zuwa ranar 23 ga watan Afrilu domin a gurfanar da shi a gaban kotu. Hukumar tsaron farin kaya wato Department of State Service ta ce ba ta taɓa tsare El Rufa'i ba, duk da cewa ita ce ta shigar da shi da tuhumarsa a gaban kotu. Ana zargin tsohon gwamnan na jihar Kaduna da sauraron tattaunawa ta waya ba bisa ƙa'ida ba da zarginsa da ya biyo bayan kalamai da ya yi a wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin. Tun da farko dai kotun ta sanya ranar 25 ga watan Fabrairu domin gurfanar da shi, sai dai a zaman kotun na yau Laraba El Rufa'i bai halarci taron ba, lamarin da ya sanya alkali na kotun ɗage shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Afrilu. Za a ci gaba da sauraron karan ne a ranar da aka sanya. To a nan kuma idan muka zo gabas maso yamma ta Najeriya da gabas maso tsakiya, gwamnatin tarayya ta musanta biyan kuɗin fansa na Boko Haram. Wato gwamnatin tarayya ta musanta biyan Boko Haram kuɗin fansa a jihar Neja. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya musanta rahoton da ke cewa gwamnatin Najeriya ta biya kuɗin fansa domin sakin ɗan ɗaliban makarantar nan na St. Mary da aka sace a jihar Neja. A wata sanarwa da ta fitar, ya ce rahoton ya dogara ne a kan majiyoyi marasa tushe, yana mai jaddada cewa babu wani kuɗin fansa da aka biya kuma babu wani kwamandan 'yan ta'adda da aka sako, ya kuma zargin kai kuɗin ta jirgin sama zuwa Gwoza ƙirƙirarren zance. Ministan yaɗa labaran ya ƙara da cewa sanarwar ta ce ɗaliban ta samo asali ne daga ingantaccen aikin leƙen asiri da tsare-tsare na jami'an tsaro wanda ta baiwa. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Agency France ya ce wallafa rahoton da ake zargi cewa an biya kuɗin fansan kuɗaɗe kafin a saki wato ɗaliban, tare da ikirarin cewa An miƙa kuɗin a yankin Gwoza na jihar Borno. Rahoton ya kuma ambaci sunan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, a matsayin wanda ya jagoranci tattaunawar. Ana iya tunawa cewa a ranar 20 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 ne aka sace ɗaliban da malamansu sama da su 260 daga makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja, kafin daga bisani a sako su a watan Disamba. Duka duka iyakan labaran kenan a madadin tashar Kano Live 24 mai yada shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, TikTok. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu sha ruwa lafiya. Jama'a bisalam.